To laifina ne, kin san ban saba da mashin ɗin sosai ba. Dan nake wani lokacin ina tuƙa sai na ɗauka a cikin mota nake. Allah dai ya kiyaye babu wani rauni sosai ko kuma asarar rai. Sai dai kawai ɓarnar da aka yi masa na motarsa da aka lalata.
To ya kuka ƙare?
Mun rabu a police station, mun yi rubutu kan cewar sai na gyara masa asarar da na zama sila ta ɓarnar da na yi masa. Wanda dai Allah da ya taƙaita a haka. Ba komai ba ni. Ai zan iya. San na fi son na sha shayi da hannuna.
Ka san jarabawa ba ta yanda ba ta zuwa ma mutum. Amma mutum baya gane sauƙin jarabawansa sai idan ya ga halin da wasu suke ciki.
Gaskiya ne, Farida. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon tsallake wannan jarabawa.
Amin.
Wai, sai har yanzu fa ban samu na gaya wasu babu halin da nake ciki ba. Na so nake idan Allah ya bani dama kamar zuwa weekend sai na je Kano ɗin.
To yanzu kam sai ka samu sauƙi.
Ina ganin yanzu ma ai da sauƙi. It's just a minor bruise, kin gani, kuma alhamdulillah na san it is getting better. Zan iya zuwa ko da zuwa jibi ma zan iya tafiya insha Allah.
Akwai kuma wani abu da kake so yanzu?
Murmushin ki kawai nake so wallahi.
Baka bani naka ba ne, zan baka nawa.
Farida, yaushe muka bara ban gishiri in baki manda tsakaninmu?
Yanzu.
Dai ki taimaka ki bani murmushin nan, gaskiya ki taimaka.